Cewa malam, tambaya ta a nan ita ce, menene matsayin amfani da wani mai, wato cream, domin wato gashi ya fito, wato gemu ya fito wa mutum? Shin ya halatta a Musulunci? A sha ruwa lafiya.
To, amin ya hayyu ya qayyum ga addu'o'i. Sanya cream don gashi ya tsiro a jikin mutum ya kasu kashi biyu, akwai na halal, akwai na haramun. Hujja akan wannan, akwai bahasi, littafi mai suna Aljiraha at-Tajmiliyya, wanda ya rubuta shine Professor Ustaz Dr. Muhammad Saleh bin Muhammad bin Saleh Al-Fauzan, ba Sheikh Saleh bin Abdullahi Al-Fauzan ba, a'a, Ustaz Saleh bin Muhammad bin Saleh Al-Fauzan. Littafin asali, littafi din risala ce ta doktora, wato PhD thesis ne aka yi a Saudi Arabia. Da ya PhD din, saboda sai kuma ya kammala shi da mumtaz ma'a darajati sharafil ula, wato ya gama PhD da first class ne, kuma ya shafi hukunce-hukunce na shari'a a kulliyatu shari'a cikin Jami'atul Imam Sa'ud al-Islamiyya da ke Riyadh. Ya yi PhD din kaman shekara ta 1427, zai zama 19 years ago. To sai aka buga PhD bayan ya yi defending ɗinsa, ya gama da first class. Saboda muhimmancin binciken, sai aka ce a buga shi ya zama littafi. To sai aka buga sai ya zama littafi. Title ɗinsa shine Aljiraha at-Tajmiliyya. A cikin littafi ɗin, shafi na 159, ya yi magana akan wannan matsala ɗin, cewa a shafa wani abu don gemu ya fito kala biyu ne. Na farko shine wanda bai halatta ba, wanda Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce wannan shi ma bai halatta ba. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya sun ce bai halatta ba. Shine misali a ce mutum iya da ƙarancin gemu, gashinsa bai da yawa, zai zama shi mai sha'awan gemu ne da yawa, sai ya shafa mai don gemunsa yayi yawa. Malamai suka ce anan baya halatta, saboda kowane mutum Allah ya halicce shi ne a yadda yake so ya gan shi. Halittan da kake kai, haka Allah yake so ya ganka, shi yasa yayi ka haka. Tsawonka ko gajartanka, kibanka ko sirarantanka, kalan fatanka, idonka, bakinka, duk abin da ke jikinka, a yadda ka gan shi nan haka Allah yake so ya ganka. Shi yasa Allah ya yi mu yadda yake so ya gan mu. So duk mai imani yana amincewa ya karɓi yadda Allah yake so ya gan shi, bai da gyara akan haka. Yadda Allah ya yi ka yayi. Sai suka ce to a nan in halittanka ne haka, baka da yawan gashi, sai kake so ka zama irin wani ustazu mai gemu da yawa haka, sai ka je ka shafa, suka ce bai halatta ba, don yana iya shiga babin canja halittar Allah, kamar yadda Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna wala yubtikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
wala yubatti
Kaga Allah ya ce wannan zai zama Suratul Nisa aya ta 118 119. Allah ya ce ya tsine wa shaydan, la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Sai ya ce zai ɗauki wasu bayi a cikin bayin Allah su bi shi. Daga cikin abin da zai wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Daga ciki shedan ya ce zan sa su canja halittar Allah. Sai malamai suka ce muna tsoron kada wannan ya shiga cikin babin canja halittar Allah. Mafhum? Tayyib. Da haka in halittanka ne haka, ala ayi halin shawara da inke baka shine ka haƙura a yadda Allah yake so ya ganka. In yana so ya ganka da gemu da yawa, zai yi ka da gemu da yawa. In yana so ya ganka da gemu kaɗan, zai yi ka da gemu kaɗan. In yana so ya yi ka da gemu da zai cika dukkan fiskar ka, zai yi ka. Idan yana so ya yi ka da shi ɗan kaɗan kaɗan, haka Allah ta'ala zai yi ka. Na biyu wanda yake halatta shine asali kana da gemu, mai iya yiwuwa da kake da gemun sai aka yi accident, dalilin accident sai wani wuri aka yanke shi, ko kuma sai ka sha wani magani. Akwai maganin da yake reacting to jikin mutum sai zubar da gemu. Daga cikinsu akwai treatment na kansa. Treatment ɗin kansa yana zama sanadin zubar da gashi.
Sai malamai suka ce a inda daman kake da gashin sai ka rasa shi, sai kai sha'awan ya dawo, sai ka nemi taimakon wani magani don ya dawo, suka ce to anan halal ne, tunda daman kana da shi, jarrabawa aka samu na jinya ya tafi, sai kai sha'awan ya dawo, to anan halal ne. Sun dogara da hadisi da ke cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alaihi, hadisin Abdurrahman bin Tarafa da yana hadisi na At-Tirmidhi, Sunan Tirmizi, hadisi na 1770, 1770, na'am, haka ne. So kula ga wannan, me ke faruwa? Shi Abdurrahman ya je yaƙi ne, a filin daga sai ya samu jarrabawa, sai hancinsa aka sare masa hancin ya fita, kuma yana raye. Da ya dawo sai ya yi hanci na silva, alfidda, na azurfa. Da fiyayyen halitta ya gani sai ya ce na fidda bai ba, ka je a maka na zinare. Sai aka je aka cire na azurfa, sai aka yi na zinare. Kaga ni da kai da muke da hanci mu yi na zinare ai bai halatta ba, dan namu bai taɓu ba. Amma shi daman Allah ya masa hanci, ya rasa hancin a filin daga, to yanzu da aka yi artificial hanci, to ya halatta gare shi ya saka. So sai suka ce to kiyasi da wannan hadisi na Tirmizi na 1470, dukkan wata gaba da ka rasa a jikinka ko wani yanayin halittanka da ya canja, ya halatta a gyara shi a kwatankwacin yadda yake Allah ya halicce ka gabanin wannan jarrabawa. Wanda ya yanke hannunsa dalilin hatsarin mota, ya halatta ya sa hannun roba ko hannun ƙarfe. Wanda kafarsa ta fita, ya halatta ya sa wani. Don me? Don wanda Allah ya yi ne aka yi ƙoƙarin a sa wani abu ya taimaka masa. So komai a jikinka haka ne, ya halatta a cire wani abu a jikin wanda ya rasu bai lalace ba a sa maka. Amma haka kawai yanzu a ce kana da koda biyu, kawai sai ka ce kai za ka je ka sayi wata a ƙara ma ta zama ta uku. Koda ya halatta za a iya yi medically, to haramun ne ka yi, don daman da guda biyu Allah ya yi ka. Amma in a cikin biyun sai ka rasa ɗaya, sai aka samu ɗaya da za a samu ka, to a nan ya halatta. Wato in replacement ne na wani abin da Allah ya maka, halal ne. Amma ka je a ƙirƙiri wani abu sabo wanda ba shi Allah ya maka ba don a kyautata halittanka, bai halatta ba. Yanzu yadda nake hannaye na biyu, sai na je a mun ɗaya na roba a ƙara mun ya zama uku, to ya zama haramun. Amma wanda Allah ya jarabe shi da hannun sai ya yi, to halal ne. Kafafuwanka biyu, sai ka je a kwaikwayi na roba a ƙara maka guda biyu su zama hudu, kana da na Allah da na roba, to haramun ne. Amma in nakan ne suka tafi sai aka yi ƙoƙarin sa wani abu, to a nan halal ne. So kula ga wannan, wannan shine magana da ke cikin littafin Aljiraha at-Tajmiliyya. In muka duba shafi na 159 ya kawo maganganu da na yi su, kuma ya yi talhisin cewa kala biyu ne, akwai wanda ke halatta, akwai wanda ke haramta. Kuma muhimmancin bahasi din na doctora PhD thesis, bayan defense ɗinsa da ya, saboda muhimmancinsa, lajina ɗin, wato panel da suka yi masa viva, suka ce aje a mai da shi littafi duniya ta amfana. Har yanzu yana karantarwa a wannan jami'a din wanda ya wallafa littafi din, Jami'atu Muhammad bin Saud al-Islamiyya da ke Riyadh, kuma professor ne a ɓangare na shari'a. Ana iya samun littafin soft copy sa ko da online. Ni ina da hard copy ɗinsa guda ɗaya, na same shi kamar shekara 13 da suka wuce. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambaya ta gaba.